Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Talata, 21 ga watan Mayu na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma a fadar shugaban kasa domin sanar da ku cewa shugaban kasan, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, ya gana da 'yan gwagwarmayan nan masu neman cikakken 'yancin ƙasashen nahiyar Afirka. Kemi Seba, ɗan asalin ƙasar Benin, sannan da Nathalie Yamb, 'yar asalin ƙasar Kamaru. Sun zo na Nijar ne dangane da wata ziyarar aiki, sannan sun yi amfani da wannan dama domin ganawa da shugaban ƙasan su tattauna da shi akan gwagwarmayar da musamman shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar IOS, cewa da Nijar, Burkina Faso da kuma Mali, ke yi domin samama ƙasashen nasu da kuma al'ummominsu cikakken mafita. Daga nasu ɓangare, Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan, Ali Muhammad Lamine Zeine, ya gana da wata muhimmiyar tawaga ta jami'an gwamnatin ƙasar Shin. Ita dai wannan tawaga ta zo tattaunawa da shi ne akan dangantaka hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar ta Shin, musamman ta biyo bayan dambarwar da aka fuskanta a kwanakin baya tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin dangane da magana fitar da ɗanyen man Nijar a tashar ruwa ta Seme da ƙasar Benin kin domin sayar da shi a ƙasashen waje, lokacin da ƙasar ta Benin ta yi tsayin gwamin jaki, ta ce ba za ta taɓa yarda ba a fitar da ɗanyen man na Nijar ta hanyar ƙasar ta Benin, kamin daga bisani kuma ta yi amai ta lashe, ma'ana ta amince ta dawo ta ba da dama a so malo da wannan ɗanyen man zuwa ƙasashen waje domin sayar da shi. Da tuni gwamnatin ta Nijar ta riga ta kulle yarjejeniya da ƙasashen dangane da wannan kasuwanci. A wani ɓangare kuma, Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan, Ali Muhammad Lamine Zeine, ya kasance a ofishin jakadancin ƙasar Iran da ke nan birnin Yamai. Ya je ne domin isar da gaisuwar ta'aziyya da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, da kuma al'ummar Nijar baki ɗaya ga magabata da al'ummar ƙasar ta Iran biyo bayan rasuwar shugaban ƙasar ta Iran Ibrahim Raisi, wanda Allah yi wa cikawa a 'yan kwanakin baya-bayan nan sakamakon wani hadari da jirgin sayi, yana tare da wasu mukarabansa da dama, tare da fatan Allah ya ji kan musulmi, Allah kuma ya gama rai da gafara. Ministar ilimi Dr. Elizabeth Sherif daga nata ɓangare a ranar yau ɗin nan ne ta jagoranci bikin aza tubali na farko na ginin karin wasu azuzuwa a makarantar firamare ta Tondigamai da ke nan birnin Yamai. Wannan na daga cikin tsarin da gwamnatin ƙasar nan ta yi na magance matsalar azuzuwa na zana da ake fama da su a cikin ƙasar nan, waɗanda kuma wani lokaci kan jawo gobara wadda ka yin ɓanna har ma da asarar rayuka daga wannan wuri zuwa wancan. An dai ba da kwanaki 45 domin kammala wannan aikin. Ga ƙarin bayanin da Zulha Gambo ta haɗa muna.
Ba da sabon numfashi a huskan makarantun boko na ƙasa shine gurin da magabatan ƙasar nan suka sa a gaba. A sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ya sa a gina sabbin kalasoshi da kayayyakin aiki ingantattu. Bulak 10 ne wanda kowannensu za ya kumshi kalasu uku domin kawar da kalasoshi na zana.